Yawwa kaɗo. Wannan matan namu a radu Allah kullum sai mun yi iskanci da shi. Ni kuma na she ba zan yi, ni ba dan iska bane a radu Allah. A radu Allah ba zan zauna ba. Yo, haka ake yi? Ka saka mun jaka a radu Allah. Wallahi ba zan zauna ba.
Wallahi babu inda zaka je.
Wallahi sai na bar garin nan.
To ka tafi mu gani.
Yo, haka ake yi kawai sai a aura mun yar iska? Dama kai dan iska ne ban sani ba.
Ai ka sani ka aure ni.
Yo.
Ka san ba za ka iya ba ka ce aka aura ma ni.
Yo, a radu Allah ni dai ba zan iya ba. Alƙur'an barin garin nan zan yi. Kan bu hauka ake yi.
Wallahi za ka koya, babu inda za ka je, na rantse.
Dan Fulani, me ya faru kai da iyalin naka na ka fito kuma sai hayaniya kuke?
Yawwa kaɗo. Wannan matan namu a radu Allah. Tunda aka ɗaura mana da aure da shi, kullum sai ya ce mun yi abu, kullum sai mun yi iskanci da shi. Ni kuma na ce ba zan yi, ni ba dan iska bane a radu Allah.
Iskanci kuma auren kenan, matar ka ce fa.
Ƙyale shi. Ai shi ba zai waye ba daga.
Yo, dan matana ne babba ya ce min babu kyau, babu kyau yin iskanci a radu Allah kuma.
To ai wannan matar ka ce ta sunna da kyau wannan, ai hakan ake so.
A'a, ni dai a radu Allah a'a. A'a wallahi an ce shaiɗan ne yake zuga mutum yayi lalata. Kuma a lahira mutum ya shi uban shi, ni dai ba zan yi ba.
Kai haɓa ya kake haka? Ga kai hirgege da kai kamar zaka yi abin arziki ga wannan, amma ka zo kana mutane sai ka ce talo talo.
Yoshi zunubi ina ruwan shi da girma ko rashin girma? In dai ka yi Allah ya ƙona ka, ni kuma ba zan ba a radu Allah.
Kai da aka yi ma aure a gida ba fa bai faɗa ma ba. Ai wallahi in yi ne ma zai sama mala'ikun ma da zunubin ma ya ƙaru.
Shi hakan da kake yi ai shine haramun abin da kake aikatawa.
Kai in juwa. Alƙur'an a kan bu ni dai ka sakan min jakana. In kai za ka yi In kai za ka yi ka je ka yi, babu ruwa na a radu Allah, saka min jakana.
Ai su ba sa zuwa makaranta. Wallahi ba za ka tafi ba.
Me kace?
In za ka yi ka je ka yi, ni dai ba dan iska ba ne, ba zan yi ba.
Ayo, kinga Kinga kaga ka san tasha ko baka sani ba?
Cika min jakana a radu Allah. Na sani.
Yo, ka gane idan ka bi nan baya in ma baka sani ba za a nuna maka.
To, shi kenan.
Eh, Allah dawo da kai lafiya.
Cika min jakana.
Kinga zan koshe mu gurbin sa mu je.
Cika min jakana.
Hirgegen banza ne.
Ba a radu Allah ni ba dan iska.
Mu je daga ciki.
Amma kai ka kawo mishi amanan matanka, kana tsammani ko bai zai ci ba?
Salamu alaikum. Do Allah ka yi haƙuri. Do Allah ka yi haƙuri. Ai ba daɗewa zan ba a radu Allah. Ka bari amini na a radu Allah zai kula da kai, duk abin da kake so zai maka. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yawwa.
Ah.
Sannu.
Jauro, Ya gajiya?
Eh? Lafiya lau.
Yawwa.
To dama na duba maƙotakan mu ne a radu Allah. Duk yankin nan ba wanda na yadda da shi sai kai. Ka san menene makoshi?
A.
Dama tafiya ne ya taso min a radu Allah. To sai na ga duk nan yankin ba wanda na yadda da shi in ba kai ba. Kai ne makoshi na kuma na yadda da amanarka.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Dabban amana.
Saboda ina baka ijiyar kuɗi kuma yanzu lokaci ka bani.
A to nawa akai kuma?
Yawwa.
Nawa akai?
To shine na she. Kaga kuma inda zan je ba zai yi in tafi da matana ba.
Okay.
Shine na kawo maka ijiyan shi ka ije min shi amana a wurinka.
Gaskiya ne ka kawo kuka gidan mutuwa. Don ka duk unguwar nan ba wanda ya riƙe ma amana sama da ni, wannan haka yake.
Ka ije min, idan duk ran da na dawo sai in zo in karɓa a radu Allah.
Ban gane ba. An kawo maka ajiyar na mace? Kai ma ka ansa.
Amana makoci.
Munafikin banza, munafikin wofi. Kai ka kawo ma mijina na mace?
Ko ai na yadda da shi, amini na ne.
Ban ƙaramin dan iska.
Ye?
Kai.
Ka gani na ce ma mu tafi da kai.
Kai ma aka kawo ki ma kika zo bungulu bungulu, ga kina yar Fulani, duban ki.
Ya haƙuri, mu je.
Dube ta, dube, dube yar lukuta. Ku tafi. Kin zo ki raba mijina da ni?
Wallahi kuma ko?
Banza.
Wallahi kuma na ga tana da
Lallai mana shiru a nan. Munafikin banza, munafikin wofi. A gidan nan ku zo ku.
Yawwa, duk abin da ya she ka yi saboda mu samu dai a ɗauke ka aikin na.
Ai da ganin ta za ta yi biyayya.
Yawwa, kai. Kaga bunni a radu Allah, kaga gine-ginen su. Kai, bunni a radu Allah ya yi. Kai, handi mu wani lalace.
A dan Fulani.
Ah, kaɗo.
Lafiya lau, ka shigo sai wani kalle kalle kake, me faru, me kuka shigo yi?
Eh, a radu Allah, daga karkara muke.
To me kuka shigo yi?
Mun ji labarin cewa bunni ana samun kuɗi, shine muka ɗauko matanmu muka zo mu ma a radu Allah ko za mu samu.
Oke, neman aiki ka zo kenan.
Yawwa.
To akwai wani kamfani da ake ɗaukan ma'aikata, amma shi iya mata ake ɗauka.
Iya mata?
Eh.
Yau ba damuwa inda za a ɗauke shi a radu Allah.
Ko bugu da ƙari, ka san nawa suke biya? Naira miliyan 1 suke biya a duk wata.
Miliyan 1?
Yes. Ko bugu da ƙari, Kai mai gidanta, kullum safiya ta Allah za a baka biredi da katotan lemu Fanta.
Allah!
A radun Allah.
Za mu shi burodin binni, za mu shi burodin binni, za mu shi burodin binni, za mu shi burodi. Yanzu ya za a yi mu samu burodi a radu Allah?
Yanzu saboda haka ka san me?
A'a.
Ba ɓata lokaci, dan naji an ce an kusa kulle ɗaukan ma'aikata. Saboda haka yanzu za ka bani wannan matar taka mu je da ita kamfani a yi signing up, in da maka ita kafa ka gurin nan fa.
Ba inda za mu je.
Ko kwana za ka yi.
To.
To masha Allah, yanzu wannan kayan ta ne?
Eh, kayan shi ne.
Yau da kwai na kashe a ciki ko?
Eh, komai akwai a ciki.
A to masha Allah.
Akwai kayan mu sosai a ciki.
To ke za mu je ko?
Yawwa, duk abin da ya she ka yi saboda mu samu dai a ɗauke ka aikin.
Yo, ai da ganin ta za ta yi biyayya.
Sosai.
Ai ba ma sai ka faɗa ba. Ai za ta yi sosai, mu je mu je. Mu.
Yawwa, mun gode. Kai, alhukumu aljanna. Kai, masha Allah.
Aikin banza kawai, a zo a zo kawai a addabi rayuwa ta aura min wannan nataccen mutumin. Shi ba shi da aiki, daga ya zo shi mu shiga ciki, mu shiga ciki. Kuma ni ba ya iska ba ce.
Yawwa, amarya, amarya. A'a, yau kuma fushin me kike yi? Yawwa, kin ga na dawo a gajiye. Allah tashi mu shiga ci daga ciki.
Wa, ai na rantse da girman Allah babu inda zan je. Kai komai mu shiga ciki, mu shiga ciki, ni ba ya iska ba ce ai.
Ban gane ke ba ya iska ba ce. Ke fa matata ce fa.
Ai babba ya ce daman duk wanda zai ce ma mu shiga ciki wallahi dan iska ne.
Gaya miki haka?
Eh.
To ki sani fa babba ba haka yake nufi ba fa. Yana nufin wanda ba mijinki ba, amma ni kuma ni mijinki ne na sunna, saboda haka ki tashi mu shiga ciki.
Wallahi ba.
Me kike gaya wa haka?
Wallahi ba zan je ba, ni iska ce ko wani.
Layi na ɗebo wa kaina. Sai da aka bani shawara aka ce kada in auri 'yar Fulanin nan, kan na aura saboda ba ta waye ba, ba wayewa a kansu. Na ce ni dole ai tarbiyya nake gani. Ashe ashe.
Eh, ban waye ba. Ka rabu da ni mana, bari ma ka gani ni tashi zan yi tafi gidanmu, sai ka je ka ce wata ta zo ta.
Haba 'yar Fulani, daga wani wasa nake miki, kar ki tafi.
Oh.
Kai.
Ni ba zan koma gidanka ba. Ko yaushe sai ka kwanta bacci ka ce kai kunya kake ji, kai ba za ka zo ba. Ni kuma gaskiya a nan ba haka yake min ba.
Masoyiya. Yawa. Na san dai wannan munafikin mijin naki baya nan ko?
Ta yana nan.
Yawwa, to Allah to annabi ki yi haƙuri. Ki zo mu koma ɗaki, wallahi kullum a cikin damuwa nake bashi. Na yi mashin ɗinka.
Ni ba zan koma gidanka ba. Ko yaushe sai ka kwanta bacci ka ce kai kunya kake ji, kai ba za ka zo ba. Ni kuma gaskiya a nan ba haka yake min ba.
Wallahi masoyiya, yanzu na gyara. Duk abin da kake so zan maka a radu Allah.
Kai, wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba.
Ka dawo ɗakin ka, wallahi ina cikin damuwa a rashin ka. Don Allah du annabijo zan saya maka lemu da burodi da Fanta.
To ai ni ma ana siya mini.
Iya?
Eh.
Wannan ɗan Yarbawan wallahi.
Kai, me za mu gani? Kwarto? Kwartan banza, kwartan wofi, me ya kawo ka gidanmu?
Wallahi ba kwarto bane ni, yari da mata na ashe mun kwarto a radu Allah.
Ga matanka? Wa ya kawo su?
Ni na kawo shi.
Ba za ka doke su ba. Za ka bi su?
Ba zan bi shi ba.
Ka fita ka ba mana gida. In ba haka bane ma ka mugun duka Allah. Guje ka.
Lai, Allah da Allah zan fita. Matana ne gashi nan shekaran mu 10 a radu Allah bai haihu ba. Shine na kace bari in kawo mai ya gwada ya gani ko zai samu shiki. Shine yawwa radu Allah, shigo shigo, gashi nan ka gan shi nan munafiki a radu Allah.
Kai ka riƙe masa mata?
A si dan Fulani baya haihuwa, sai ya kawo mana mata nasi, sai ya ce mu gwada shi mu gani ko zai samu ciki. To da muka gwada shi sai ya samu ciki.
Kai dan Fulani ya kai?
Yo aradu Allah, matana ne gashi nan shekaran mu 10 aradu Allah bai haihu ba. Shine na kace bari in kawo mai ya gwada ya gani ko zai samu shiki. Shine kuma na dawo na ga yayi shiki, na shai bani mata na aradu Allah. Shine ya she ba zai ban ban, munafiki.
Kai munafiki banza, munafiki.
A Allah ka tambaye su mana.
Mijinki ne wannan? Waye miki ciki? Wannan? Okay.
Za ki koma guri nasi? Ba zai koma wurin si ba.
Ya kama ajiyar mata kamar da ciki? Ka tashi da Allah, mun fika iskanci ba.
Wayo. Basuri, basuri. Allah basuri, basuri.
Wai ruwan kashi haka
Ga su namu na Yarbawa akwai gwari. Allah, mun buga musu susa, mun kore su. Allah, mun kore su. Hankali kaka su ma. Matana, kana jin daɗi wannan wani tusa ba?
Gaskiya ka iya kiwo aradu Allah.
Amu ne da muka kama shi muka dinga buga shi, muka dinga buga shi, muka dinga buga shi. Shine sai muka buga mishi iska, ciki ya kumburo haka.
Yawwa. Salamu alaikum. Hande min bani lalacewa ko ba
Wa alaikum da salamu, wa alaikum da ah dan Fulani, dan Fulani.
Dan Yarabawa, dan Yarabawa.
Dan Fulani.
Dan Yarabawa.
Ya suke?
Lafiya lau wallahi.
Kwana da yawa.
Lafiya lau.
To kada mun sai ka dawo nan da shekara 1, ya ka dawo nan da wata 7. Ki fito ga muzinki ya zo.
To ai abin da yasa na zo. Na ga na daɗe ban gan shi ba ne, shine na ce bari in zo in duba shi.
Ai ko zaka gansi yayi lafiya.
Hande min bani lalacewa. Me dan gani wannan abun shi ya koshi haka?
Ba abun si ba ne.
Yo aradu Allah, tun da muke da shi a riga, aradu Allah bai taɓa ƙoshi irin na yau ba. Sannu Shatu, gaskiya ka iya kiwo aradu Allah.
Amu ne da muka kama shi muka dinga buga shi, muka dinga buga shi, muka dinga buga shi. Shine sai muka buga mishi iska, ciki ya kumburo haka.
Wai kana nufin duk iska ne da ka buga mishi shine?
Ba iska ba ne ba, ya samu yaro.
Masha Allah, alhamdulillah, Shatu. Wai dan wannan shiki ne dama? Kai, Allah na gode maka. Gaskiya ɗan Yarbawa. Ko ka iya wani ka iya kula da mashara da Allah.
Mun ya kula da musi mana. Mun ya kula da musi.
Yawwa, to yanzu abin da za a yi ɗan Yarbawa, ka gane? Tunda ya samu shiki, kuma dama abin da nake so kenan.
Ai abin da kake so dama kenan.
Yawwa, sai ka bani mata na in koma da shi riga aradu Allah.
Eh?
Ya.
To kai zaka bi si?
Wallahi ba zan bi.
Ta kuma kada baka da yayuwa. Mu da muna da yayuwa kuma ya za ya bi ka?
Haba haba Shatu. Shatu, ka duk ka manta shekaran mu 10 da aure fa aradu Allah, kashe da yi da kai mutu ka raba kuma kashe don Allah ka guje ni Shatu, Shatu. Shatu, ina baka? Dan Yarbawa.
Yanzu shikenan, sai ka tafi gida. Yanzu ya zama mata namu.
Ya zama matan ku?
Ya zama mata.
Dan Yarbawa, uban wa ya daura muku aure da shi? Alƙur'an.
An daura muku aure da si ba shine ka kasa ga mai komai ba, ka kawo mana da si ba. To yanzu mun riga mun bashi abin da yana so, kuma ya za ya so ya koma inda kake.
Kai
Allah, an kai wasa za mu ma kashi. Allah.
Don Allah ka yi haƙuri ka ban matana, wallahi shine rayuwa na. Ina
Ba za ta yi ka kawo min doki a gida in zo in haifi yaro ya taka min shi ya mutu ba, ina na kama?
Wallahi an sheki aradu Allah yana kawo doki cikin gidan nan.
Ni kuma wallahi zan ga wanda zai kawo min doki a cikin
To sheki Allah yana kawo shi.
To shi kenan.
Salamu alaikum dan Fulani, yaya yaya ya kai ne?
Ma liman.
Dan Fulani.
Wai kashan sharauta aka she za a bamu. To kashan kuma sharauta dole ne da doki. Wai shine ita wai ba zan kawo doki cikin gida ba.
Ke kuma baiwa Allah, me na cewa ba zai kawo doki cikin gida ba?
Haba malam liman, ya za a iya kawo min doki a gida in zo in sha wahalar haihuwar yaro? Doki ya taka min shi ya mutu, ina na kama? Gaskiya ba zai yiwu ba.
To wai yanzu duk ma ba wannan ba. Kai yanzu an baka sarautar?
A muna sha rai ne.
Kana sa rai? Ke yanzu kin haihu ɗin nan, kina da ɗan ne?
Wai malam liman, ana sa rai a ba a cire sa rai ga Ubangiji ko?
Wato ba ma a yi auren ba kenan.
Kai! Za dai a yi.
Ki ɗayan su abu
Ka ji munafiki ko?
Kai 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 kai, aradu Allah yau sai birni. Kai.
Mai gida, tafiya za ka yi ka bari?
Yau tafiyan ya kama ni.
Kai fa kace ko mutuwa za ka yi ba za ka iya taɓa rabuwa da ni ba.
Yo to yo aradu Allah, ko lahira na je da kai ai na aikata babban laifi.
To wallahi ba zai yi ba. Wallahi sai dai ka sake ni, ka rubuta min takardar saki na sannan ka.
A to wannan kuma ya shi ma liman ai shi ka daura ya ka je shi shage ka. A Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, sannun ku dai.
A Jauro, ya garin?
Lafiya lau.
Me ke tafe da kai, Jauro?
Don Allah gidan karuwai nake tambaya.
Kai! Gidan karuwai kuma? Me ka zo, me za ka yi?
Mu ma mun zo ne.
Me kuka zo?
Zina.
Me?
Zina.
Kai, Jauro?
Eh, zina.
Mene?
Mun zo mu yi zina.
Kai, Jauro, ƙura uban.
Zina? Zina kuma?
Baka san zina ba kyau ba?
Hello, salamu alaikum. Mashin ɗinmu ne muna cikin tafiya kawai ya ci istighfari.
Ba da istighfar ba, ya ci fistin da ringi ne.
Oh, eh, fashi da ringi.
Fistin da ringi.
Kai, do Allah ya ji. Yawwa, muna daidai. Ina an ka shawo kwanan nan? Eh, to muna nan za a gan mu. Yawwa. Ai gwanda a zo a gyara.
Mu tafi?
Ga mu jira shi a nan, ya ce mu jira shi. Alhaji ya ce mana ɗaya magi, ɗaya dunƙule, to wanne ne na dunƙulen, wanne ne na magi? Kai, aradu Allah mun manta. Kai. Gaskiya anya ba komawa jami ba?
Kai ɗan Fulani.
A.
Zo nan.
Kaɗo.
Eh, ɗan Fulani.
Ya aka yi ne?
Na lafiya lau. Da shawuru na wali jam.
Eh, jam jam.
A gari.
Jam sago.
Na iyali?
Madalla.
To masha Allah.
Sannu fa.
Yau, ina zaka je ne?
Wallahi Alhaji ne ya aike mu. Ya ce mu sayo mai ɗaya magi ɗaya dunƙule.
Ɗaya magi ɗaya dunkule.
Eh, to shine muka ga kuɗin kuma muka rasha wanne ne na magin, wanne ne na dunƙule, aradu Allah.
Alhaji ya cuce ka, ya za a iya aike ka da wannan kuɗin? Ba zai taɓa aiken yayansa da wannan ba, domin wannan ai jabu ne.
Jabu?
Jabu ne. Kana zuwa kuma haɗa ka da ma'aikata.
Ya Rasulullahi.
Kuma kaga dai ku ƴan Fulani yadda dai ma'aikata kuna jin tsoron su.
Eh, aradu Allah, kai ai mu.
Kaga yanzu wannan ni ma zuwa zan je in kai su bola a ƙona su. Kana zuwa shagon nan ram za su yi da kai.
Ashe kai mashayin mu ne.
Ai na haƙiƙa.
Kai kai kai. Shi na sha tun kwanaki yake cewa zai aike mu, zai aike mu. Ashe so yake mu bar mishi gidan shi.
Haka yake nufi.
Kai kai kai.
Amma kana da mugunci ne diyata akai.
Kwanaki ne muka ƙona mai janareto. Mun she ya shiyo mai, ya she mu zuba mai a janareto, ya muka ɗebo ruwa muka zuba. Shi ne janareton ya
Yanzu ka gane dai kawai abin da za a yi, kamar zaka koma gida.
Yo, aradu Allah.
Ni yanzu ba jin dawo.
Kai kai kai, ashe Alhaji mugu ne, bai ƙaunan mu. Kai, amma wannan Bahaushen ba ƙaramin mashoyin mu ba ne, aradu Allah. Kai. Kwana biyu.
Wallahi kuwa.
Kwana biyu mun yi ƙaura, muka she bari tunda mun dawo mu zo mu ganka.
Ai ko na ji daɗin haka.
Wallahi aradu Allah.
Kai my love.
Kai dai bari.
Ya can ɗin?
Kai, baffa na kira na. Bari mu yo waya mu dawo.
To shi kenan.
A kai, da Allah zuwa haba da Allah. Ka san yanda aka yi muka sha burodi da lemun nan ne? Ka zo ka fara shi.
Kana nufin burodi da lemu sun fi ni?
A aradu Allah tun ka do Allah, haba kawai shugaban mayu, kawai daga gani mun ije abu ka zo ka fara shi.
Ba a cin kayan.
Ya gida duk yunwa, ji bakin shi do Allah. Mu fa da a shi mana burodi da lemu, aradu Allah ran kowa zai bashi. Da a taɓa burodi da lemu gwanda mulkin Buhari ya dawo farko. Yawwa. Wannan aminin mu ne. Ai ka shan shi ma dai, ba shi mun faɗa maka ba, aradu Allah.
Eh, na san shi.
Ka san lokacin da za mu yi aure, shine ya shiga ya fita.
Eh.
Aka sha mu aka yi auren mu da kai, aradu Allah. To kuma yanzu tafiya ya kama mu. Za mu bar gari. To shine muka kira shi, ba wanda muka yadda da shi a rigan nan face shi. Yawwa, shine muka ce ka mai biyayya.
To.
Mun ba shi amanar ka, zai kula mana da kai.
To.
Duk abin da ya ce yana so, ka tabbata ka yi mashi fa. Kana jin mu sosai?
Eh, ina ji.
Yawwa. Aminin mu.
Ina jin ka.
Mu mun yadda da kai.
Ni na sani.
Can tun muna yara muka tashi wa da Allah.
Yawwa, na sani.
Wannan matanmu ne, kai ka shani, kai gaba ma wurin auren mu.
Ni na hige komai akai komai.
To duk Allah da annabi ji a kula mana da shi.
To Jauro.
Mun baka amanan shi don Allah.
To Jauro.
Duk abin da ya ce yana buƙata, ka yi mishi.
To.
Don Allah.
Ai.
Kai ma duk abin da ya ce yana buƙata, ka yi mishi. Kada ka shaɓa mishi fa.
To me?
Kana jin mu da kyau?
To.
To shikenan.
Kar ka ji komai, kamar ka ba kura ajiyar nama ne.
Godiya muke. To mu mun tafi.
To.
To Allah
Allah ya kiyaye. To, ke dai kin ji me ya ce. Yanzu ya bani amanar ki. Komai na ke buƙata ki mun ko? Saboda haka yanzu mu je ciki.
Ina?
Mu je ciki mana.
Ji ina.
Ah, zan kira shi a waya fa.
Ni dai 'yar gata ce wallahi, mai gidana ya kawo min kayan abin yin kwalliya da babu irinsa a wannan riga. Ba a ma taɓa kawo irinsa ba. Oh, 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 har canja kala nake. Iye!
Tashin hankali. Ta wannan gaba ɗaya ma bagidajiya ce, bata san yadda za ta yi amfani da abun nan ba. Bari in ci.
Oh, oh.
Ai wallahi ni da kishiya har abada.
Do Allah, Lantana. Do Allah, menene haka a radu Allah, do Allah?
Ya ka gani na yi kyau?
Haka ke ba gidaje ina ne wai? Haka aka she miki ana yi?
Kwalliya fa na maka.
Kwalliya, haka ana yin kwalliya?
Eh, baka
Kuma aka gaya miki wannan abun kwalliya ne?
To ba abun kwalliya ba ne? Gashi nan facin da kala yake yi, yana ta bada kala, yana kaga fa yadda ya kyau. Ya ka gani?
Kai, do Allah, abu ne fa na 'yan binni, wanke baki ake yi da shi fa.
Wanke baki kuma, mai gida?
Eh.
Yo, bakin na ame a ciki da za a wanke shi?
Abu ne ya shigo na zamani.
To
Shi ne muka shayo maka ka riƙa goge bakinka da shi, haƙoranka zai ƙara kyau.
Ni mai gida, haƙori na kyau gare shi, ina goge shi da toka da gishiri.
Kawo nan.
Mai gida.
Haka za ka yi.
Yo, ai bata shi kake yi kana zubda shi.
Do Allah ka riƙe ka gani. Sai ka sha a bakinka, ka gurza ka gurza.
Ni da gaskiya ba zan sa wannan sheburin a baki na ba, wallahi ya je rusa min haƙora. Ni har ga Allah ba zan zuba wannan sheburin ba. Zai je rusa min haƙora, ba zan iya ba, na rantse.
To a radu Allah, in dai ba za ka yi ba, ba za ka sha mu yi asharar kuɗin mu. Tashin nawa muka sha wannan abun A radu Allah, sai dai ka koma gidanku.
Yo, baka gan shi a fiska na yadda ya bada. Ya ciki.
A ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. A muka ce ka yi haƙuri ko? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yo, in ci gaba da kwalliya
Eh, shi gaba, shi gaba, gashi. Bari ma mu lakata maka.
To. Na yi kyau?
Sosai ma. Ya mun tafi mun baka babu shiki, kuma mun dawo mun ganka da shiki.
Yo, ai mai unguwa ne yake kira na kullum, yana ce mun na zo ni ya mun faɗa.
Salamu alaikum, Lantana. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lantana.
Na mai gida. San da dawowa.
Yawwa, shannufa.
Allah, mai gida.
A a a. Me jan gani haka a shikinka?
Ciki ne, mai gida.
Ya mun tafi mun baka babu shiki, kuma mun dawo mun ganka da shiki.
Yo, ai mai unguwa ne yake kira na kullum, yana ce mun na zo ni ya mun faɗa, ya mun nasiya akan aure.
Me unguwa yake kiranka?
Eh.
Ɗakin shi?
Eh, gidan shi dai, mai gida ko.
Kuma kai ka je?
Eh, to ba abokinka ba ne?
Tashin hankali. Lallai ko mai unguwa zai shi uban shi.
To mai gida, mene a ciki? Abokinka ne fa.
Abokinmu ya maka wannan aika aika kuma mu bashi?
Eh. To ai faɗa yake mun akan zaman aure.
A ratu Allah ya dai lahira te bako.
Mai gida, ina za ka kuma? Mai gida.
Ka ɗaga, ka ɗaga mana, ɗan Fulani.
Waye ke kira na? Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam, Jauro.
Ina jin ka.
Jauro, ka nufo riga ne?
A'a, yo muna birni, me za mu yi zo mu yi a riga?
Yawwa, to Jauro, kar ka sake ka ƙara so, Jauro.
Subhanallahi, me yake faruwa?
'Yan bindiga daɗi ne, 'yan kidnapping su suka higo cikin riga ku, sai harbe harbe suke.
Hanji in bani lalacewa.
Sun kama Ilu da kuma babbanka.
Sun kama Ilu da Baffa?
Ƙwarai ma kuwa.
Amma ka tabbatar da cewa ba su taɓa min shanaye ba ko?
A ina, ba su taɓa ba.
Alhamdulillah, tunda ba su taɓa shanaye na ba. Kai, kai, wayo. To Allah ka tsaya ka faɗa mun cewa Hello? Hello? Kai, Allah dai ya sa dai ba su taɓa shanayen nan ba. Yo mu da a taɓa shanaye mu. Kai mu fa akan shanu da burodi, a rado Allah gwanda a kama uban kowa.
Zan yi maganin sa. Ni za ka rashin mutunci? Ah, ni ne? Ni? Wallahi baka isa ba, ni za ka kawo mace a gidana? Mace ma kaɗo? Wallahi a fota da rongo diga jomi ma ɗan fuɗi yayi. Yanzu muka fara ni da kai. Aikin banza kin wofi. Wallahi za ka zo ka same ni a gidan nan yanzu.
Mana.
In juyo kuma?
Eh mana.
Aha, aradu Allah kunya nake ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa.
Haba mai gida, farin cikin raina, ka juyo mana.
Eh?
Ka juyo mana.
In juyo kuma?
Eh mana.
Aha, aradu Allah kunya nake ji.
Kamar ya kunya kake ji? Ka juyo.
A'a, ni dai kawai ka faɗi abin da za ka faɗa in tashi in fita.
Ya daga ɗaura mana aure ni da kai jiya jiya, kuma na ce ka juyo ka ce kunya ta kake ji.
A wallahi kunya nake ji. Kuma ni babba ya gaya mun cewa babu kyau ma da namiji da mace su haɗu a wuri ɗaya daga su babu wasu.
Ina sa kawai ka faɗa min abin da za ka faɗa min in fita in koma wurin abokanai na.
Haba mai gida, ka juyo mana. Ni fa matarka ce.
Kamar ya dan kai matanmu ne shikenan kuma zai mu zauna tare da kai? Kawai ka gaya min abin da za ka gaya min. Ni sauri ma nake zan tayi.
To shikenan, ni bari in taso.
A inna lillahi.
Wannan wani irin aure ne? A ce miji ya riƙa gudun matarsa? Taɓi. Gaskiya akwai babban matsala.
Indo! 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 Yo kai aradu Allah, saboda rashin mutunci jiya kashe mana kaga matan Jauro a hotel ƙarfe 3n dare. Ashe dama ƙarya kana yi mana? To kashin mu an ka gan shi ƙarfe 3n dare, kai me ya kai ka hotel ƙarfe 3n dare haka ga matan Jauro a sha?
Biki muka je.
Yo, gaskiya ne aradu Allah, shi na sha dama shin amanan mu kake yi idan muka yi tafiya. Dama an faɗa mana kana fita da daddare, ba shayin da kana zuwa ba, ba mu ɗauka ba. Ashe shin amanan mu kana yi? To aradu Allah ba zan yadda ba, shakin ka zan yi.
To ka sake ni man, san jan auri Malam Liman.
Oh, ka auri Malam Liman?
Eh.
Oh, munafiki. Shi na shaɗa zai kawo mana labarin ko da shi ma kake zuwa ka haɗa a hotel ɗin. Yo aradu Allah. Daga yau, in dai bana nan ka riƙa zuwa kana ɗan faɗakar da ita, kana mata wa'azi.
Ba ji daɗi ba.
Eh.
Ka sanar sai gumi kike yi, tabarkalla masha Allah. Kawai ƙato ya zo ya ajiye ki kawai da san tsaban yabba ta kiwo ba zai dawo ba sai ka dare. Wacce haka kike zama da shi?
Imana.
Ka gaskiya kina ƙoƙari. Alƙur'an ai da a ce ana samun mata ma irin ku wallahi da san.
Salamu alaikum.
Marfashi ke zuwa fa.
Shine.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, kai.
A Jauro.
Hande min bani lalacewa. Uban waye wannan?
A wannan Malam Liman mana, maƙotanmu shine ya shigo yake dan gyara mu laida kuma sai yake mun wa'azi.
Oh Allah sarki.
Ki bi Allah kuma ki bi iyayenki, duk abin da mijinki ya ce shi zaki ba. Kar ki yadda ki saba wannan kin tub da taya haka kuna yin rayuwa da shi. Ai Jauro da na zo na ce kana nan na ga baka nan, kuma yanda na ga tana dan yin wasu abubuwa kamar ba ta jin magana ka, nace bari in zo in mata wa'azi.
Gaskiya ne kuma ba wallahi ka burge ni sosai. Salamu alaikum.
To ai darajar makotaka ne.
Haka ne.
Muna makoci da kai bana zuwa ina yi wa matarka faɗakarwa ina mata wa'azi.
Wallahi haka ne.
Ai kaga makota zamantakewar ba ta yi ba ta amana ba ce.
Daga yau in dai bana nan ka riƙa zuwa kana dan faɗakar da ita, kana mata wa'azi.
Yawwa. Yawwa
yawwa, da Allah a riƙa yi mishi. Yau zan ma sayo masa shi.
Ba matsala.
Idan ka zo kawai sai ka riƙa koya
Tun da yanzu ka dawo yanzu ka karɓe wannan Sai dai gobe.
Yawwa.
Gaskiya kuma mu haɗu gobe.
To shi
Ba matsala.
Yawwa, na gode.
Ana saka da ana ɗaukar karatu da
A gaskiya an yana da ƙwaƙwalwa.
Kai, wai ana ka samu da ne?
Wannan kai irin yan can gabas ɗin nan ne a radio.
Wallahi ni ma na ji.
Wallahi.
Allah na ji.
Yawwa. Yawwa. Ashe haka Liman suke son mu.
Wallahi. Wallahi.
Kai, mutumin kirki ne wallahi.
Haka ne. Ya Insha Allah mai gida.
Allah ka riƙa mai biyayya. Yawwa, kai,
Insha Allah bari aka maka ruwa. Bismillahirrahmanirrahim.
To yanzu yaushe za ka dawo?
Kai, barke dai a sha gaji sai.
Salamu alaikum. Kai, me zan gani?
Mai gida, ka dawo?
Na dawo. Me ya kai mai gadi cikin ɗaki na?
Mai gida, ka ga kadangare ne ya shiga ɗaki, shine na kira shi na ce ya cire mini.
Kwarai ko ka kuma ita mace ce, ita kaɗai ce mace a gidan nan, ba ta yadda za ta iya ji da kadangare. Shi ne na ce bara in samu in shiga mu fitar da kadangaren nan. Har haska min mata da fitila, ɗakin naka ne akwai baƙin duhu.
Shi ne kadangaren shi kashe kadangaren har cikin ɗaki, ɗakin mata da sunna? Hande in bani lalacewa radu Allah. Amma kashe mutuncin aure kai dai.
La. Kadangare ne fa narke ke fa da ƙeba gwagwarmayar da muka da shi bai yanzu haka ma ji maka ana alamun shigowa, shi sa muka fito, kadangaren yana ciki.
An shirya kadangaren?
Yana ciki.
Yana shiki? Kai, wallahi ba zan shiga ba.
A da ka zo ka shiga.
A'a, don Allah a yi taimaka dai a shiro kadangaren nan kamun dai in shiga ciki. Zan jira ku a nan ku shiga ku lalubo shi, ni dai ina nan.
Ba wani abu, bara mu shiga ciki mu ci da neman.
Yawwa, yawwa, don Allah ku je.
Yawwa, ka jira mu a waje.
Muna nan.
Ko ihu ka ji kakka, ba wani abu.
Ai ba ma zan kai yanda nake tsoron kadangare a radu Allah kan huti. Ai ku shiga ku shiro shi kan kadangare kai.